Shi ƙauna soyayya babu mutum a rabu.
Rufaida bata da kyawun hali, sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Yaisa!
Ina cikin wani hali, ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu, yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be a meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai fada ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ka kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Yawwa, to wannan baba, bari mun gama inda zan kama ruwa sai in je in yi a nutse.
Ba za ka yi alwala yanzu ba?
A'a, bari, ba ni tsarki ne.
To. To ya aka yi?
To baba, abin da ya kawo ni.
Eh.
Alƙawarin da na ɗauka.
Na.
Akan Suhaila. Na yadda na bata ta zauna a hannunsu.
Na gode.
Amma magana aurensu da yaron nan.
Eh.
Gaskiya na janye babu ita.
To, ni wannan magana aikon gaba aikon baya, duk da haka dai, na gode da wannan girmamawa da kai mu. To, amma akwai wanda ka musanya mata da shi, ko zama za a yi a jira kuma har sai Allah ya kawo wani sannan a yi wanda za a yi?
To, baba, ina ganin tunda mun kawo ƙarshen wannan magana, mu ɗan jinkirta tukunna. In Allah ya yarda ba da daɗewa ba zan zo in same ka, za ka ji yadda aka yi.
To shikenan. Na gode Usman. Kuma Allah ya yi maka albarka. Na gode.
Amin baba. Na gode.
Allah ji shi mu alheri.
Amin, na gode baba.
Alhamdulillah Allah, na gode maka da na ga ranar nan yau mahaifina ya shiru kuma da ya nuna mana yiwuwar aurenmu. To yanzu me abin yi?
Na fi ki farin ciki da haka. Domin har na je ƙauye na samu kawuna na gaya masa.
Allah?
Domin ya ce ma zai zo ya samu su Baba Ali su tattauna.
Gaskiya abokina na taya mu murna. Dama an ce komai yayi farko yana da ƙarshe. To gaskiya na taya mu murna kafin ma na shigo. Yauwa. Sai da na sake sare da ita a karo na biyu. Sannan hakan ta kasance. Rayuwa kenan.
A Bashir, mun yi bincike iya bincike akan asalin yarinyar nan. Iyayenta ba su ruwan tushe. Kai da ƙarshe ba abin da muka gano cewar uban yarinyar nan mashayi ne. Saboda haka in za ka nemo ta yarinyar ka je ka nema, amma dai akan wannan yarinyar ba za a yi ba. Na gaya ma.
To amma baba, ita yarinyar me matsalarta? Bai kamata a yi mun haka ba. Ya kamata a duba baba, shekara 7 kenan fa muna tare da yarinyar.
Kai Bashir, ka san ni, amma baka san ni ba to zan gaya ma ko ni waye. Yanzu in zo in gaya ma wannan magana ka rinka cewa to ko tare aka haife ku da ita ba za a yi ba.
Dan Allah baba ka duba lamarin nan.
Na gaya ma ni fa magana ta ɗaya nake. Iyayenka sun sani, kowa sani a cikin dangi magana ɗaya nake, ba na canzawa. Ka je ka nemo ta yarinyar ka zo, kowace ce zan aura ma ita. Amma batun wannan yarinyar kaka kuma zuwan min da maganar ta nan gidan. Na gaya ma. Wato so kake in je in karɓo ma aure na ƴaƴanka su tashi, wato ba san ma dangin ma kakanninsu na wajen uwa ba, ka ba mana abun gori ko? To ban nan gurin.
Baba dan Allah dan Annabi ka duba al'amarin.
Bashir, magana nake maka, ban nan gurin.
Kaga wannan abu fa ba zai yiwu ba. Tun da ya riga ya ce maka ba zai yiwu ba, ka haƙura. Kaga tun da suka riga suka bincika suka gani, ba zai yiwu a ce yarinyar da ba a san asalinta ba ka ce wai kai ita kake so.
To wai Umar, wai wani irin asali ne wannan? Yarinya ga babanta ga babarta, shikenan kuma sai a ce wai ba ta da asali? Eh?
Ni da abin da nake gaya maka, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsauni ba zai taɓa hango shi ba. Kuma tun da kaga sun dage akan maganar nan haka, kawai haƙuri shine shawarar da nake so in baka kenan, ka haƙura.
Kora ta faye ba. Kamar wani kare ba haka ya kore ni ba. Fi sabilillahi shikenan ni ba wanda zai duba uzurina.
To wani uzuri ne kake da shi kai kuwa? Tun da an riga an gaya maka abin nan, an gaya ma abin nan ka ƙi ji, ga yara nan da yawa da ka ce lallai sai ƙwaya ɗaya zaka tsaya akan ta. Wani uzuri ne da kai da ya wuce na kai haƙurin kawai? Shawarar da zan baka kenan mafi alkhairi shine ake son addu'a dama, tun da kaga an damu cewa ba za a yi ba. Ƙarshen ta babu alkhairi in an yi.
Shikenan.
To.
Shikenan. Mama kin ji yanda muka yi da shi jiya. Zan so dai ki yi haƙuri ki daure ki je ki same shi.
Bashir, ba za ni gidansa ba. Ba inda za ni, saboda kai kanka ka san halin mutumin nan idan ya kafe yadda ka san mutanen farko haka ike, baya jin magana. Baya so a gaya masa. Me zai kai ni je ya wulaƙanta ni, Bashir?
To yanzu mama ya za a yi kenan?
Abin da ya kamata kai kawai ka rungumi kaddara. Kai ta addu'a Allah ya zaɓa maka mafi alheri. Shi kenan abin da za ka yi kenan. Yawwa.
Na san ba kya tunanin na fi son ki akan kaina. Sannan ke shaida ce a kanki na fansar da kaina. Suhaila, Na fi son ki akan kowace mace a faɗin duniyan nan.
Duk da cewa ban san a wani yanayi kake magana ba, ban san me fuskar ka ta ƙunsa ba, amma na san wannan magana ba magana ce mai daɗi ba.
Daga inda matsalar ɓangaren ki ta tsaya, ni kuma tawa ta nan ta fara. Sannan kuma matsalar ɓangare na ba wadda za a san ƙarshen ta bace a nan kusa. Saboda haka ina so in gaya miki mu yi haƙuri da juna. Ta tabbata ni da ke ba za mu ci ribar soyayya ba.
Ban ga abin da zai sa ka bar ni ba, domin na san duk wata mace da zaka so ba za ta kai ni ba. Domin Allah ya gani, Allah ya sani da raina nake son ka ba da zuciyata ba.
Suhaila, tun a baya kin nuna min haka na sani, kuma na yi wa dangin mahaifina bayani, amma sun gaza fuskanta ta.
Me yasa to?
Suhaila, idan ma na gaya miki abin da ya faru ba zai yi miki amfani da komai ba. Saboda haka ki haƙuri kawai.
Ai dole ne raina ya ɓaci. Da ni da iyalina mun rasa me muka yi maka. Dan Ma'u, ka daina zuwa kwata-kwata, mun daina ganin ka. Kuma kayanka na sawa duk ka kwashe, ya ba za mu damu ba?
Gaskiya ne. Da kai da iyalinka ba ku yi min komai ba. Kuma Alhaji, babu abin da zan ce sai godiya. Domin ka riƙe ni amana tsawon lokaci tun kafin na yi aure har zuwa yanzu. Ina godiya da wannan.
To kaga, tunda haka ne kuma ka gano kuskurenka, yanzu ka kwaso kayanka mu koma gida.
A'a Alhaji, ka yi haƙuri, ba zan bi ka ba.
Eh?
Kuma ina mai baka shawara. Ya kamata kai ma a ce ka ajiye makamanka ka haƙura da giya.
Yage kinko. Kinko ɗan iska ne, wala kinko sai sa ka tuna Allah ba dan Allah ɗin ba kuma, dan dole. Haba, haba, na san matsalarka, matsala ce ta kuɗi. Ina ɗan Ma'u, ɗan Ma'u ka daina wannan mafarkin. Ga 5,000, na san matsalarka ta kuɗi ce. Idan ka je ka ji wannan ka dafa wannan ka ji sa a jikinka, to wataƙila za ka gane me nake nufi.
Alhaji, ba magana ce ta kuɗi ba, magana ce ta neman yardar Allah.
Eh?
Ina mai baka shawara ne, ka haƙura, ka ajiye makamanka,
Kai, kai, kai.
ka ji tsoron saduwarka da Ubangiji.
Kai, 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 ɗan Ma'u. Ɗan Ma'u, ina za ka yanzu? Masallaci ko? To je ka. Shiga masallaci ɗan Ma'u. Ka san ni da masallaci sai dai in kalle shi yanzu. Ha, kowa ya tuba dan wahala, wallahi babu lada a ciki. Billahi ɗan Ma'u, ina nan ne, ka je ka idar da sallar ka kaf ai sallah ina nan ina zo dan ni din yanzu ba hayyaci na nake ba. Kaga kuma ai da matsala. Haka zo ka same ni ai. Ina nan.
To, ka dai ji yadda wannan lamari ya kasance. Bayan duk wannan abu ya fita daga hannunka, to yanzu kuma abin nan ya sake dawowa hannunka. Yanzu kai kaɗai za ka warware mana wannan lamari, musamman ma ‘yarka da ta shiga cikin tsaka mai wuya. Yawwa. To, banda wannan, ɗan Manu, dole ne a tausaya maka. Amma ba daidai ba ne ba yanayin da ka ɗauka. Ka dawo duk abin da kake yi ku daidaita da 'yan uwanka. Domin kai kanka ba martabarka ba ne ba a ce ba wanda ya san kowa naka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ba dai wannan ce matsalar ba?
Eh, ita ce.
To insha Allah ta kusan warwarewa. Kaɗan bani lokaci kaɗan.
Yo dan ma wannan wace irin magana ce? Ai aikin alheri ake so a yi gaugawar aikatawa, ba na sharri ba. Wannan aikin alkhairi ne. Yo nan da wani ɗan lokaci, ai ba a jan lokaci a wajen aikin alheri. Gaugawa ake aikata shi.
Gaskiya ne.
Yawa.
A baba, ba wai ina yin jayayya da kai ba ne.
To.
Ai nan da jibi insha Allah komai ya wuce.
Allah Ubangiji ya kai mu jibi.
Amin.
Allah ya kai mu jibi.
Amin.
Wannan shine magana.
To masha Allah.
Amma to ban san.
Amma me yasa baka gaya min wannan maganar ba tun farko?
Saboda idan na gaya miki ba za ta yi miki daɗi ba, kamar yadda ni ma ba za ta yi min ba.
Lallai soyayyar mu ta cancanta a kira ta da gwagwarmaya.
Kowane bawa da irin tasa ƙaddarar. Mu kuma tamu ƙaddarar kenan mu ɗanɗana ɗacin soyayya. Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sirrin abin da yake ɓoye. Baba ya ba wa Baba Ali alƙawarin da ya yi masa. Zan so ke ma ki ci gaba da bibiyarsa akan wannan al'amarin don ya fuskanci damuwar da kike ciki.
Ina mai gari, ka san dai ko mahaukaciya ce ta haife ni, ba zan yi da raina min hankali ba. Gona guda fa, gona guda fa ka saya a hannuna. Kwandala har yanzu ba a biya ni ba, sannan ka sa kinkin mota ka ce za ka saki tura na ci, ba zai yi ba wallahi tallahi.
Dan Allah ku dakata, dan Allah kowa ya dakata. Ni gaskiya ran kai da ni fa a yafe ni fi sabilillahi. Ni ban taba ganin dan a caban mai gari irin ka ba wallahi tallahi. Ah, yo Allah, a ga yo na caba mana. Ya za a yi abu ba naka ba kuma ka ɗauka kai kuma kai kyauta da shi.
Markabu, na ji kalmomin da kake faɗa. Amma kar ka manta fa, kar ka manta da ni a game da batun gona da kake wannan magana. Gona da na ba da wannan a bashi shi ba ko ne ya tafi ya sa. Mu mu gama abubuwan da muke ciki ko ba haka ba tsi? Mu rigima ne ta cikin gida ni da kai.
Wannan magana da kake yi kafin cin amana ya shiga tsakaninmu ne kake wacce magana. Amma yanzu ba mutumin da ya sirri na hankali. Ba a biya ni ba kuma a dake na hana kuka. Wallahi ba zai yiwu ba. Ehe.
Kai wallahi inda kuka samu haka zan tattara ku gaba ɗaya in danka ko wanda ya haɗa wannan fitina. Alkudosi ya haɗa wannan rigima. Me nawa a ciki? Ko da na sa hannu an sasa ta magana? Sai da kai ga mini magana? Sai in zara hannu na ƙyale ku da ku da alkudo ku ƙarata.
To ni fa ina da magana a wannan gabar. Ina fa da magana a wannan gabar. Ba fa wanda ya isa bai raba ni da wannan gona fa kuma a ce za su rance min da ita. Na ga wanda zai karɓi mun wani fa ba zai yi ba.
To shikenan.
Alhaji, maslaha ake nema.
Shikenan. Ni kuma na ga tsinan nan da ya isa ice zai karɓe min wannan gonar da take hannuna.
A?
Gonar tana nan a matsayin tawa.
Kai Markabu, ni kake ko shi ne mai ganin kake?
Ni ba da kai nake ba.
To
Ba da kowa nake ba ni.
A da ni kake yi. Da ni kake yi. Tunda ba da shi kake ba.
Tunda duk abin ya zama haka. Ni ku ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ku ƙyale ni, na gaya muku in je in shigo da manyan alƙalai lamarin nan su shigo garin nan. A zuwa warware abu.
Don kaga kai ajali ka kai mana wannan magana. Mun kama bakin zare mun fitar kana so ka jawo ta rigima. Su can yan nan garin ne? Rigima ne a nan gari. Kuma da abin da a nan garin za a yi shi.
Kuma dai ka daɗe harkar nan zare hannunka zai can su karata da marƙabin.
Kai ya wuce wai.
Ban gane a zagi.
To gashi kana neman ka zage shi, kana neman ka zage shi.
Kana ka zake kana ka ga magana?
Saboda baka da kunya. Ko a haka kana gani a
Ina
kai.
In shigo da hukumar 'yan sanda ta zo nan a yi binciken ke zan yi ni.
Saurara tukuna, ana zagin yalla bai.
Ni ba zagi sane ba.
'Yan sandan su zo.
Wallahi zagin sa kake.
Ni ba zagi sane ba.
Ina ji wallahi zagin sa.
A'a, ni ba zagi sane ba wallahi. Hauka ake zan zagi shi.
To addu'a
Amma dai na ce ban ga tsinan nan da zai raba da wannan gonar ta hannuna ba.
A to kaga kai karfa kame da fa da fa wajen sa'insa. Billahi allazi la.
a'a tsana zuwa da hatsi ba zagi na kake ba, addu'a kake mu.
Yi Allah Ubangiji ya sa wannan cuta da ta shigo Allah ya karɓi kawo ta nan.
Ta ba magana ta ake ba yanzu.
Amin.
Ga babban cuta.
Cutar ga babban cuta ne za a raba ni da gona ta?
Ka ji ni abin da ya kawo ni. Saboda duk rigimar da ka ji kuna yi da Alhaji Talla ka gaban sa baki ba, kar ka ɗauka ina da masaniya. Fa kam na yi ina son in taimake ka. Shi yasa na ce ƙara in zo in cire shakkun da yake cikin zuciyarka a kaina.
Ina Hantsi.
Ina jin ka Alhaji Markabu.
Wallahi tallahi ban yarda da kai ba.
Eh?
Ban yarda da kai ba.
Haba da Allah, Alhaji Markabu, kar ka ban kunya mana. Kai fa amini na ne fa, mu tona tare, mu binne tare ba wanda ya sani. Kuma kai ka san dan akan wani bako can ni ba zan ƙi ka in so wani bako ba. Me yake da shi?
In wannan kace shi in banda iya yi da gwalangwaso da ganin kwale da yarinya ka ɗauki gona guda. A'a to an yi walƙiya man hango, an mun hango ku.
Ni fa a sabga gonan nan ba wanda ya shawarce ni, ban san komai ba. Ni zuwa ne mu daidaita tsakaninmu mu ga meye abin yi.
Wani gyara kuma za a yi? Ai ba wani gyara.
Ba gyara kawai abin da na zo shi ke in tattara in koma?
Ka koma da shi haka wallahi tallahi, amma wallahi tallahi an yi walƙiya na hango.
Wai ca kake an yi walƙiya, an yi walƙiya.
Eh.
Kai idan kai in ka ɗauke mu munafukai kai algungumi ne kai. Kuma mutum ne wanda baya son a faɗa mai gaskiya ya ɗauka. Ka dubi girma na da girman rawani na, tun ban kalli wannan ba na tako ƙafa ya ƙafa na zo har gidanka don mu daidaita tsakani, amma kai ba ka son karɓi masala.
Yo Hantsi da girman ka da girman bola gaja ta taho daga birnin gwari duk ba ɗaya ba ne.
A'a, a'a, ka iya bakinka, ka iya bakinka, wallahi ka iya bakinka, Allah ka iya bakinka.
Oho.
Bar ganin kun cika matasa a motar.
A'a.
Subhanallah, markabu dan matu, kaga mai kuɗi kamar dan aiki. Ina za a je ne haka kake ta faman?
Ina ina a yau ta wuce ɗan aiki, aike na aka yi.
To.
Yaron nan Balele shi ya kwashe min tsabar kuɗi har kusan naira miliyan 16.
Iye?
Eh.
Inna lillahi wa inna, ai bai fi minti 10 na gan shi ba da shi da abokanansa.
Allah sa ka riƙe musu.
Ta yaya?
Yo wannan
Kayan wanki na gan shi da su, ina ganin wanki zai kai.
ba wanki ba ne, kuɗi ne a ciki jibge miliyan kusan 16 a cikin wannan kayan.
Allah barka.
Billahi lazi ba kuɗi ba ne, ƙarya ba kayan wanki ba ne, kuɗi na ne a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yaran nan ya kashe ni.
Allah kiyaye.
Yaran nan ya kashe ni.
Allah kiyaye. To ai sai ka ƙoƙari ka hanzarta.
Yanzu ma kuwa Allah ya zo ya yi wallahi kuwa.
Ka hanzarta. Allah kiyaye.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kiyaye. Sallallahu alaihi wasallama.
Kace bakin ina ne?
Wannan hanyar dandali nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
A'a. Markabu?
Baushi?
Ya aka yi?
Ya gidan?
Alhamdulillah. Wato Markabu, ka ƙara haƙuri.
Eh.
Ni ina ga wannan ɗan naka kwanansa ne bai ƙare ba. Amma duk ran da ka ji mun haɗu, to kawai ka tanaji likkafa ne ka zo ka ɗauki ɗanka, zan bindige shi ko but zan ba shi daram.
Ina Baushi.
Na'am Markabu.
Zancen harbe shi bai taso ba.
To
Kar ka harbe shi. So nake a kama mun shi a hannu.
hannu.
Eh.
To me ya faru?
Wannan yaron abin da yi min abin da nake ciki a yanzu.
Eh.
Gwamma a ce a kai ni tsakiyar ƙasar Siriya.
Inda ake tashi hankali.
Ƙwarai kuwa. Yaro fa cikin ɗaki na fa shiga ya ɗauka min kuɗi sama da miliyan 16.
Miliyan da ake cewa malala gashin tinkiya.
Madalla to har 16.
Irin ta 16.
Har 16.
Gashin tinkiya.
A saboda haka zancen harbe shi bai taso ba, so nake a kama mun shi a hannu. Kai duk mutumin da zai kawo min yaron nan a hannu.
Eh.
A ce kama mun shi alherin da zan masa a duniya sai ya kasa gode mu.
Eh. To a ciki.
Dan ina tabbatar maka.
Na'am.
Gona guda zan ɗauka in bashi.
Gona.
Eh.
Guda a cikin gonakinka.
Guda a cikin gonaki na zan ɗauka in bashi.
A'a.
Dan ubansa.
Yaron.
Eh.
To ni ko in ka min alƙawari
Gonar rumbuna.
Eh.
In dai zaka ban ita, to ni ko zan yi shiga bultu yadda muke wa bauna idan ba sai namar ba.
Ina Bauchi?
Na'am.
Ina ba na ban kuɗi ba?
Kuɗi.
To na yafe maka. In dai ya kama shi zan maka alherin da sai ka kasa gode mu.
2000 na an yafe mun.
Na yafe maka ita.
An bar mun.
Na maka ita.
Wayehuhu! Waye zagi baba yau kwana ya kare? Waye zagi baba yau kwana ya kare?
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a.